Alhamdulillahi wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, huɗuba tana bayani akan yanayinmu da halin da ya kamata mu kasance a lokacin da Ramadana ya shigo. Huɗuba ta yi bayani, ta yi tsokaci, ta kawo misali abin da magabatanmu manya suka kasance suna aikatawa na ibada a cikin Ramadana. Idan muka lura, jira muke 'yan wasu awanni su zo ko wasu 'yan kwanaki ɗaya ko biyu, za mu tsinci kanmu cikin wannan babbar kasuwa ta wata mai albarka, watan Ramadan, watan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi mai tarin alkhairai, watan da ake ninninka ayyuka na aikin ƙwarai. Duk abin da aka yi, Allah yana ninninkawa a wannan watan. Wata falala ce, ikhwatal Islam. Duk abin da za mu yi a sauran kwanaki babu maganar ninkawa, amma a watan Ramadana duk abin da kai na alkhairi, Allah ya ɗauki nauyin zai ninka maka. Lalle ya kamata mai hattara mu lura da wannan nukta. Nukta ce mai muhimmancin gaske. Idan da mun yi bacci, ba ma ayyuka na alkhairi, to lalle wata ya zo na yin aikin alkhairi, kuma sau ɗaya yake zuwa a shekara. In ya zo ya wuce, shike nan an gama. Wadda ya yi ya yi, wadda bai yi ba ya yi hasara, domin ko da wani Ramadan ya zo, ba wannan ɗin ba ne. Ikhwatal Islam, wata ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake buɗe ƙofofin aljanna. Wannan magana buɗe ƙofofin aljanna magana ce ma'anawiya da hissiya. Ma'ana an buɗe ƙofar aljanna, mun riga mun san ba za a shiga aljanna ba sai an tada alƙiyama. Kuma farkon wanda zai shiga aljanna, wanda za a buɗe masa, ba a bashi makullin aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ake nufi da buɗe ƙofar aljanna? Shine hanyoyin da ayyukan da za ka yi su shigar da kai aljanna cikin sauƙi. Idan kai da kyakkyawan niyya, nan da nan za ka yi abin da ka cancanci ka zama ɗan aljanna. To wannan shine babban manufa. An buɗe ƙofar masu azumi, an buɗe ƙofar masu ƙiyamun laili, an buɗe ƙofar masu sadaka, an buɗe ƙofar. To ta ina kake so ka samu kanka? A cikin masu yawan sadaka, ko a cikin masu yawan ƙiyamun laili, ko a cikin masu yawan kaza? To wannan abin ake so kai maza maza, kai gaggawa. Wannan ƙofofin suna nan a buɗe, hanyoyin neman aljanna ga sunan. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa da ni da kai da sauran dukkan masu sauraron wannan huɗuba, mu yi aikin alkhairi don mu kasance mun cancanci ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna, ko kuma ma a ce mun cancanci kowace daga cikin ƙofofin aljanna ɗin saboda yawan ayyukan da muka yi. Wata ne da ake toshe ƙofofin wuta. Ayyuka na asha, na alfasha, Allah yana karanta sa tsakanin musulmi, saboda abubuwan da suke rura ayyuka na alfasha ɗin, Allah yana ɗaure su, su ne shaidanu. Ana ɗaɗɗaure shaidanu da suke zuwa su ainihin ziga mutum ya ainihin bar Allah. To Allah yana taimaka mana a wannan lokacin, suna samun rauni, ba za su iya ziga ka su tunzura ka kai abin da Allah baya so ba. Wannan ba ƙaramin taimako ba ne. Kaga idan an barka, idan an ce shaidan zai danne ka ka tashi zuwa sallah asuba ka kasa tashi, to yanzu ba zai danne ka ba. Kaga idan baka tashi ba, kai ka jiyo kanka. Kaga an samu sauƙi kenan. Idan an ce ya rage hada gurungunduma tsakanin mutane saboda ba a yawan gulma, kowa ya shagalta da ibada, wannan ma aikace ki. Kaga haka din akwai abubuwa da yawa wanda shi ma idan za mu fassara yadda ake ɗaura shaidanin da za su ba mu dama da take hana mu yin ibada, to nan za ka gane tafsiri ne mai girman gaske akan wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na dunkulalliyar karma. Allah yana aiko da mai kira kowane dare, zai ce: "Ya kai mai neman alkhairi, maza maza ka gabato." Ma'ana ka zo ka aikin alkhairi, saboda yanzu aikin alkhairin ka ba irin na sauran watannin ba ne. Idan kai aikin, ninninka maka aiki. Ya kai mai neman yin sharri, ka taƙaita, kada ka yi aikin sharrin, don idan ka yi aikin sharrin za a ninninka maka alhakin da ka aikata. Kaga wata alfarma, wata ne mai alfarma ke. Yadda ka san haram, akwai alfarma na haramin Makka, akwai na haramin Madina, akwai na wata, akwai na rana. To wannan watan shine alfarmarsa ta lulluɓe duniya gaba ɗaya. Idan mutum zai yi mummunan aiki a Ramadan.
Akwai alfarma ta watan Ramadan da za a rubuta masa alhaki, ya yi kaza kuma ya keta alfarmar watan Ramadan. Dama asalin abin haramun ne, plus alfarmar watan Ramadana da ya keta ya yi wannan abin a cikin wannan watan, kaga musiba ne ke. Shi yasa mala'ika zai ja baka shawara ya ce ya baghi alkhair aqsir, ya kai mai tun mai hada sharri, mai ƙoƙarin hada tuggu na sharri, ka takaita, ka hutar da kanka. Ya kai mai neman alkhairi, to ga lokacin da ake ninninkawa masu neman alkhairi. Wannan hadisai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Idan muka duba mutane, yan uwa, sun yi rabu kala kala, sun yi aji aji a cikin wannan watan. Akwai mutanen da suke masu ikhlasi, tsakaninsu da Allah suke fatan Allah ya kawo musu watan Ramadana don su bauta masa su samu lada. Za ka ga suna yawaita ibada irin waɗannan mutanen. Ka gansu a babin tarawihi ba a wuce su, a babin sadaka, zumunci, waye, komai suna nan. To za ka ga ayyukansu na alkhairi ya yawaita. Wa minhumul muqil, akwai kuma mutumin da zaka tarar a wannan watan shi bai damu ba da Ramadana da rashin Ramadana, zai ɗanyi aikin dai amma dai ba yawa. A Ramadan ne zai zama serious wajen halartar sallah, za a halarci salloli na farilla, amma tarawihi fa kai ai ba dole ba ne. Tarawihi nan ba na jin daɗi, don haka tunda ba na jin daɗi bari zauna, sai na takaita. Sai ka ga mutum ya yi wa kansa bai sani ba yadda mutane suke ƙoƙarin kokawa wajen ibada, shi wannan abin bai dame shi ba. Akwai almuqilluna, to wannan sai a masa nasiha, a zaburar da shi cewa lokacin safa ya ƙure. Allah ya kawo mana wannan watan don mu samu garaɓasa, mu ninninka lada, saboda kwanakinmu, shekarunmu ba masu tsayi ba ne, 60 ne au 70. A shekara 60 in ka duba tarihinka, shekara 20 ta farko da a hayaniya kai. Da ƙyar ne ake samun mutumin da a cikin shekara 20 na farko ya riga ya zamanto mustaƙimi. Me ya rage? Sai shekara 20 ta tsakiya zuwa 30. A nan ne fa za a yi ta ƙoƙarin gwagwarmayar. Nan ma ba a sani ba, da rashin lafiya da kaza da corona, da wata shekara ba za a yi ba, wata shekara a yi, ba mu san abin da za mu samu kanmu ba. Sai kaga wata shekara ibada ba ta yi ƙarfi ba. Me ya rage? Sai ka shiga harkar kuma tsufa. Kana ji kana gani ana azumin ba za ka iya ba, kana ji ana ƙiyamun lailin wallahi ba za ka iya ba. Kaga hadithin manzon Allah da ya baka nasiha, igtanim khamsan qabla khamsin, kai maza maza ka ribaci guda biyar kafin biyar. To a cikin biyar ɗin akwai damarka, ka sa lokacin da kake da dama kafin damar ta subuci. Akwai lokacin da kake yaro, jininka na jika, za a iya ƙiyamun layl, in za a yi izu 6 da kai za a yi. Da izu 6 ake, yanayi ya canza, yanzu ba za a iya izu 6 ba. Farkon yin tarawih a ƙasar nan dai, duk inda muka san ake tarawih da tahajjud, izu 6 ake. Amma yanzu ana yi, kafin ka samu zalunci ake izu 6 ba yawa, an dawo uku uku. Kuma saboda nasiru bi sairi du'afa ina, shi ma fiqhu ne, saboda idan kace shidan zaka yi, zaka kora kowa, musamman yan uwa iyaye mata, har mazan ma. To kaga ashe dama ce kenan. Su ma masu yin shidan da limamai masu yin shidan na da, in kace su zo su yi shidan ba za su iya ba yanzu, saboda kafa ta yi nauyi, jiki ya yi nauyi. To kaga ashe daɗin da aka yi an yi wa kai kenan. To haka rayuwar take, yan uwa, mu nemi wannan ainihin lokaci mu tsaya mu ribace shi saboda ya ne. Wasu kuma suna nan sun mai da watan Ramadana wata ne na holewa, cin abinci da sha da sayon abubuwa, kullum ya zama busy shopping, musamman idan yana da abubuwa a hannunsa kullum, musamman yan uwa mata. An je Sahad, an je ina ne, an je wane ne, an sake ba a siyo kaza ba, ai ina son kaza, ai ba na so ne azumi ban sha kaza ba. Sai ya zama gaba ɗaya hankalin yana kan me? Yana kan shaye-shaye da abinci. Ba abin da aka hana, ba haramun ba ne, amma abin da ake so hankalinki yar uwa ya zamanto ibada ita ce farko, neman yarda Allah ita ce farko. Sa'annan babu laifi ki ci ko ki sha, ba wani abu ba ne, amma kada ya zamanto wannan shine first class abin da kike so a gaba, shikenan abin da za a ci a sha. Farin cikin ki da azumi ko farin cikin ka da azumi shine abin da za a ci ko a sha ko a dinka. Wannan kuskure ne, duk wanda ya wannan to yayi hasara, ya rasa lada mai yawan gaske. Magabata na ƙwarai suna da salo da suke tarbar wannan wata. Imamuna Malik, Imamu Darul Hijira, babban malami wadda kowa ya san tarihinsa, ya kasance yana karantarwa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana fatawa.
Amma da watan Ramadan ya zo, sai ya daina komai, sai ya ɗauko Alƙur'ani ya buɗe mushafi. Ba an zaharil qalbi yake karatu ba, shi Alƙur'ani yake buɗowa yana karatu. Kaga takara yake kenan, yana takara da karatun Alƙur'ani. Saboda dama malamai sun yi saɓani akan wanne yafi, da ka karanta Alƙur'ani a littafi da ka yi shi an zaharil qalbi, wanne yafi? Waɗanda suka taɓa akan cewa karanta Alƙur'ani da mushafi yafi, suka ce saboda karatun Alƙur'ani da littafi akwai ziyada, akwai ƙarin buɗewa da samun ladan kallon harafin, samun ladan kallar ayar da kalmar. Wannan ma ƙari ne akan me? Akan idan a zuci za ka yi da tilawa ka za ka yi da bambanci. To Imam Malik ya nuna abin a aikace, yana buɗe mushafi yana karanta Alƙur'ani, ya bar dukkan wani abu inda Ramadan ya yi. Imam Sufyanu Thauri shi ma haka yake, duk wata ibada barinta yake, sai ya juyo kan Alƙur'ani mai girma. Imam Bukhari sahibu sahih shi ma haka yake, ya kasance kullum sai ya yi sauka. Shi yasa an kaji ana cewa gwanaye gwanaye, waɗannan malaman hadisi dukkan su manyan gwanaye ne. Kullum da ya rana sai ya yi sauka, da daddare kuma sai ya karanta izu 20 bayan tarawih. Za a yi tarawihi da shi, ya koma gida kuma ya fara yan nafilfili, sai ya karanta izu 20 a kwana 3 yake sauka idan da daddare ne. Da rana kuma da safe in ya fara takara ko tilawa sai ya dire. Haka yake har Ramadan ya fito. Kasan zamanin su ba a tafsiri, ba tafsiri suke ba, na ce ya koma yana karatun tafsir, yana bincike. Ba ana nufin tafsirin ba kyau ba ne, amma wani abu ne na neman ilimi, tunda wannan ibada ce muta'addiya. Amma su suna shagalta da me? Ba sa komai sai karatun Alqur'ani. Kuma ka gwada ka gani yanzu, kai ma an ka dage zaka iya saukan Qur'anin duk kullum, sai dai in baka dage ba. Ana sallar asuba ka sa karatu ka gani, ka sa karatu ka ga zuwa magariba yaya kake gani, ba ka da wani abu sai wannan. To kaga ashe manyan mutane yan uwa ga yadda suke fuskantar Alƙur'ani mai girma, ga yadda suke wa Alƙur'ani. A wajen ciyarwa kuwa za mu ɗauko misali na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ardahu. Dama babban abun koyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ajwadan nasi wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Manzon Allah ya fi kowa kyauta a koyaushe, amma kyautarsa tana ƙara ninnunkuwa a watan Ramadan, har ya zamanto babu waiji, ba birki, kamar iskar da take hurawa. Duk abin da ya zo baya shiga gida sai dai waje. Duk abin da aka kawo kuma a watan Ramadana ana kawo abubuwa da yawa na sadaka na kaza da an kawo dama ga mutane a turawa bayin Allah. Ba a tsaye da wani abu, kamar yadda iska ba ta tsayawa, haka kyautarsa sallallahu alaihi wasallam ba ta tsayawa. Abdullahi dan Umar idan yayi sallah a masallaci aka yi tarawihi, sai ya taho da masakin, sai a tattaro duk miskinan masallacin a taho gida. Kamar yadda muka sani, mutum ne mai yawan bayi, yana da gidansa babban gida ne, yana da bayi irin maza da mata da yawa. Saboda ka shi gidansa ma gayya ne, amma duk da aka sai ya ebo kuma miskinan gari a taho, sai a kawo abinci a ci. To wata ran idan aka ga ya gaji, sai bayin nasa sai su tara mutane daga waje. Sai ya shiga, idan ya ce ina suka ce ai sun koma. In an ce sun koma din ko kuma yau ai ba su zo ba, to ranar shi ma ba zai ci abinci ba, sai abin da ya samu na ɗan tamrat, saboda an hana shi me abokan cin abincinsa ba su zo ba. Haka bawan Allah ne yake har watan Ramadan ya fita baya cin abinci shi kadai, sai ya ci tare da me? Da miskinai. To yanzu idan ba zan iya da miskinai ba, ba za ka iya ba, ya kamata in tuna miskinan makotana, miskinan dangina, miskinan kaza, dan na ba su me? Dan na ba su. Wannan yana da kyau mutum ya tuna na kusa da shi, al'awwal fal awwal. Akwai fiqhu a wajen ciyarwa ƴan uwa, fiqhun na kusa, sa'an nan na kusa, sa'an nan na kusa, sa'an nan kuma na nesa. Ba a ce kada ka bawa na nesa ba, amma lalle kada ka zamanto igiyar giginya ko mai inuwa giginya, ko aka ce wai na nesa ka sha, to ba haka ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na kusa da shi sun fara, sa'an nan kuma a tura ta gaba. Haka ya kamata a yi. Daga cikin magabata, Imam Ibn Shihab Zuhri, babban malami ne na hadisi, yake cewa shahru Ramadan wata ne na tilawa, wata ne na ciyar da abinci. Aka kawo mana misali daga cikin magabata, Hammad ibn Abi Sulaiman, babban mutum ne, babban malami ne, kuma babban ɗan kasuwa ne. Kana yufattir fi shahri Ramadana 500 insan. Shi a watan Ramadana yana ciyar da mutum 500 dilatar shahar. Mutum 500 ɗin nan Iya tsawon wannan kwanakin shi yake ɗaukan ɗawainiyarsu, abincinsu da za su yi har a gama Ramadan. Kaga wannan ya zama ƙaramar local government ko ya zama hukuma. Kuma bayan nan ya musu tagomashi ranar sallah, sai ya sa su a layi, kowa a bashi dirhami 100, ya je ya ja jari. An gama ibada lafiya, ya sauƙaƙa musu. Akwai hikima a cikin wannan, 'yan uwa. Mutum 500 ɗin nan yanzu, mutum 500 in za su yi ibada, sun tabbatar suna da abincinsu da abincin sansu. Kana nufin wata ibada ce ba za su yi ba a wannan lokacin? Kawai abin da ya rage, shiga masallaci su yi sallah, a yi alwala, a zo a yi sallah. In Alƙur'ani ne, me ba za su karanta ba? Idan addu'a ne, me ba za su yi ba? Addu'ar ma karɓuwar ta waɗannan mutum 500 baka san da wali a ciki ba, ba haka ba ne? Abu na biyu, ka taimaka musu, abin da ka ba su sadaka ne. A watan Ramadan ɗin nan gaba ɗaya abin da suka ci halal suka ci, sun ci halal kuma sun daga hannu sun ce Allah ya sai Allah ya yi. Ka taimaka ko baka taimaka ba? Shi yasa malamai suka ce watan Ramadan, Imamu Shafi'i yake cewa Allah ya sanya watan Ramadan ya zama watan taimakawa mutane, ba dan komai saboda abin da zai shagaltar da al'umma na ibada. Ka samu abin da zaka ci da abin da zaka sha, baka tunanin ko me ya rage, ko sallah ko tarawihi ko tilawa ko karatu ko tafsir, duk wani abin da zaka yi an samu wani bawan Allah ya sauƙaƙa maka, ka samu wannan damar. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ciyar da man fattara sa'iman, mutum ɗaya idan ka ciyar da shi yayi buɗe baki da abin da ka bashi, shinkafa ce, ruwa ne, dabino ne, wani abu ne mai kama da wannan, aka ce za a baka ladan wanda ya azumi. To yanzu in ka takaita, yanzu in ka ciyar da mutum 10 kullum, kana da azumi 11 da naka kenan, in Allah ya karɓi naka. Amma wancan kai tsaye ne, in dai ka ciyar da shi, kaga wancan ma kusan ya fi garanti, tunda naka baka za abin da kai ba. To yanzu wannan ba zai sa mutum ya kansa dabara ba, ya mu kansa qiyamul layl. Shi yasa zaka ga Larabawa su budget suke, sun san wani abin tun tale tale. Balarabe sai ce na yi alƙawari kawai mutum kaza zan ciyar, wanda ya ce kullum mutum 10. Kaga a wata yana da mutum nawa? 10 nan sau 30 da yawa fa, sai ka ga mutum 100 kaza ne. Kana da ladan mutum 100 kaza, wasa ne? Kuma ko dabino ka saya, ko fiyo wata ka saya da ɗan dabino za a sha ruwa aka ba wa mutane, ko kunu kai aka yi, za ka samu. Ballantana kuma wanda zai raba abincin dafawa, baka san adadin wanda za su ci ba, har dabbobin gidan sai sun ci. Kaga masu azumi su ci, ka samu ladan azumi. Waɗanda suka ci ba masu azumi ba, ka samu lada. Yan uwa, a cikin ciyarwa akwai sirri. Mutane ne ba su gane ba, ba su ga wallahi ciyarwa akwai sirri. Baka taba ganin wanda ya talauce saboda yana ciyarwa ba, babu shi wallahi, sai dai ya karu. Baka taba ganin wadda ja'iha wacce ba a so ta faru a kansa yana ciyarwa ba, babu. Idan ma akwai, to wani abu ne daban. Ko Bahaushe ma ya ce sadaka maganin musiba. In muka yarda da Allah, muka gaskata Allah, wallahi Allah zai gaskata mu. Amma muka samu ɗarɗar da tantama, to sai mu kare da wayanmu, kuma babu abin da zai kasance sai abin da Allah ya tabbatar. Don haka ina nasiha ga kaina, ga ƴan uwa, kuma ana wannan abun ba sai mai kuɗi ba. Ciyar da mai azumi ba a buƙatar wani dogon kuɗi. Wannan 'yan naira 1000 da kake da ita ko naira 500 da kake da ita, isa ka ciyar da kanka da wani. Duk abin da zaka saya na cin abinci a gefen sahunka, ka kawo na mutum biyu. Dabino ne ka sai kulli biyu ka bawa ɗaya, ruwa ne ka sai guda biyu ka bawa ɗaya, kame da niyya, innamal a'malu binniyat, ka samu lada. Ba sai dogon zance da sauransu ba. Don haka yan uwa, abin nasiha ne wannan. Manyan mutane ga abin da suka kasance suna yi. Hassan al-Basri ya wuce ya ga wasu suna wasa, suna dariya, sun shagalta. Ina ma zai zo wannan zamanin ya ga masu kallon waya. Wasan da suke da dariya shine yake mamaki. Ya ce Allah fa ya sanya wannan watan ya zamanto fili ne, tamkar fili na musabaka, filin musabaka wajen ibada. Haka ya sanya watan Ramadana ga bayinsa. A cikinsu akwai wanda za su ci jarabawa su tsere, a cikinsu akwai wanda za su faɗi. Ya ce amma ina mamakin mutane, su ba su san a wani aji suke ba, suna cikin waɗanda fa'izuna ko kuma suna cikin akasin wannan, har mutum ya samu damar yin dariya da wasa da sakewa. Baka sani ba kana cikin wanda suka jarabawa a nan watan ko kana cikin wanda suka faɗi. Ashe wannan jan hankali da Hassanul Basri yayi ga mu gaba ɗaya da waɗancan na lokacin har zuwa yanzu, cewa ba wata ne fa na sakewa ba. In kana da waya, sake ta. Kana da WhatsApp, soke shi. Kana da wata wacece, in dai ba wani abu ne zama daruri ba. Akwai daruriyat wadda ɗabi'ar aikinsa dole sai da shi.
Amma in dai babu baka bukatarsa, zai dame ka, ba zai baka ainihin layan fa, ba zai ainihin amfanar da kai komai ba, to yi ƙoƙari ka sa tsari, ka zama mutum mai tsari. Watan Ramadana kwana 30 ne. Wayata ta dawo me na jin wancan shekara na ce ko mutum ya sai irin ya torchlight ɗin nan, ko ba dai an sa waya ba ne, saboda yawanci in ka bar ita wannan dole sai ka taɓa ta, yadda ka san musiba. Allah dai ya rufa mana asiri. Amma in ka canza ka sai yar karaman nan, ka huta. Kawai call ne zaka kira, an kira aka daga. Sauran ci gaba da baiwa lokacinka a Qur'ani, baiwa lokacinka a salatin manzon Allah, baiwa lokacinka a kaza. Amma wallahi in kai wasa a Ramadan, sai ka wayi gari ka daga kana taba, sai kaga kayi minti 30. Me kake? Wallahi wani abu yake duwa. Me zai amfana da kai a duniya? Babu. A lahira? Babu. Akan kanka? Babu. Zai cutar da kai? Eh. Mun yi hasara. Innal insana lafi khusr. Kaga hasara kenan karara, ayoyin tafsirin ta na zuwa mana. Dan haka ƴan uwa, ina jan hankali mu kiyaye mai amfani da lokacin mu mai tsada. Lokacin nan idan ya tafi, wallahi watakila ba zai dawo ba. Nawa ne daga cikin mu bara mun yi da su, daga cikin har babban malamin mu, Allah ya ji kansa, Dr. Ahmad Bamba, da shi muka yi azumi bara, amma yanzu yana ina? Ya zama tarihi. Allah ya gafarta masa. To da irin su irin su suna nan, da wanda muka sani da wanda mu sani ba. To kai kana da tabbas baɗi da kai an maka an yi alƙawari da kai? Babu, ba ni ba kai. Don haka kowa ya ta kansa. Daga cikin abin da ake so a yi, yan uwa, a wannan wata mai albarka shine hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu wa ardahu. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku in sun yi addu'a ana karɓa take. Shugaba mai adalci. Kaga shugabanni da sun sani sun yi adalci, da sai su dinga addu'a su zama waliyai. In dai shugaba ya zama mai adalci ne, da ya ce Allah ayi, zai yi. Haka kuma mai azumi, daga lokacin da ya ɗau azuminsa har ya sha ruwa, wannan lokacin kaga tun daga fitowa alfijir kenan har zuwa faɗuwar rana, lokaci ne na karɓar addu'a. To amma yanzu a cikin wannan awa 10 sha kaza ɗin, 14 ko 13, wani sai ka ga azumin ya tun daga farko bai yi addu'a ko ɗaya ba, la addu'ar duniya wala ta lahira. Kaman ka ce shi ya mallaki duniya da lahira, a masa bushara da aljanna. Wannan wato gafala ne, yan uwa. Harkar addu'a wani bai saba ba. To ka saba wa kanka cewa in ka tuno a azumi kake, da ka yi sallah, dukufa gaban Allah maɗaukakin sarki, ka ɗaga hannu ka ce Allah, ina da matsala kaza kaza kaza, kai ta faɗa. Sa'an nan kuma kafin ko ina ka shigar da ƙasar mu wannan halin da muke ciki, yan uwa, dole ne sai mun dage da addu'a. Muna cikin wani hali na rashin zaman lafiya, kuma wallahi banda Allah ba wanda zai canza wannan iskar, wannan guguwa da ta tunkaro mu. Allah kaɗai ne zai iya juyar da ita, kuma wanda suka sani sun sani. Muna cikin wani hatsarin gaske wadda idan ba mu tashi da addu'a ba, to lamarin mu fa, rayuwa, movement tsakanin nan da can ba zai yiwu ba. In gadara ka jirgin sama za a taɓa, jirgin ƙasa za a taɓa, ta ƙasa an tare, to ina za mu je? Da haka yan uwa, muna cikin wata matsala, wani matsala, kuma ga lokacin addu'a yayi. Muna fata za mu yi amfani da wannan lokacin. Daga cikin mu baka sani ba, watakila Allah yana karɓan addu'arka. Ka daure ka mana addu'a, Allah ka ba wannan ƙasa lafiya da zaman lafiya. Dole ne mu yi wannan addu'ar, kuma mu san cewa lokaci ne na addu'a. Kuma lokacin da zaka sha ruwa ma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da ake azumi yana da ainihin addu'a, lissa'imi inda fitri. Lokacin da zaka sha ruwa, in ka daga hannu sai ka ce Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan addu'a har ta fita kan ma, domin idan aka samu zaman lafiya, duk abin da kake nema insha Allah zai gudana. Amma mai amfanin kayi amfani a baka bukatar ka kuma babu zaman lafiya, a baka bukatar ka ana bom? Wannan shi da abin da yake jin hankali yan uwa, mu dage da addu'a, musamman addu'ar nan ta ƙarshe tana da muhimmanci, mu dage da addu'a. Sa'an nan kuma mu zuba ido, mu zuba ido, musamman wannan gari namu da Allah ya albarkace mu da zaman lafiya. Amma fa muna da baƙi, baƙi sun shigo ta ko'ina, ta sama, ta ƙasa. Idh ja'uhum min fawqihim wa min asfala minhum. To ba ma fata a zama ayat ta gaba, wa idh zaghatil absaru, ba ma fatan wannan. Amma kada mu zamanto wawaye, kada mu zamanto mun shagalta a masallacin Juma'a, a wajen tarawihi, a ƙara tsaro. Wannan shine nasiha. Nasiha kuma ga gwamnatoci na jihohi da na tarayya, su sake sa masu ainihin wato ma'aikatan tsaro, a farkar da su, kada su yi bacci, domin kamar sun fara an samu matsala da yawa, ana shigowa birane manya-manya inda aka ake zaman lafiya. To idan aka ce inda ake zaman lafiya ma ya zama matsala, to akwai matsala kuma. Allah ya rufa mana asiri. Da haka ina ba da shawara, masallatanmu na khamsu salawat, wajen tarawihi dinmu, wajen abubuwa, a sa tsaro, a sa ido. Kuma kowa daga cikinmu Shi ma mai lura ne. Kada mu shagalta muna ganin wani ba mu gama gane shi ba kawai, a ba komai, ai ba, ai yanzu ana zaman lafiya. Wallahi ba a zaman lafiya ake ba, muna nan irin wancan din da aka yi. A ci gaba a jaddada, Allah ya rufa mana asiri. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa hami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina, aslih a'immatana wa ulata umurina. Allahumma ij'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا لصلاتكم قانتين.